Wannan sanarwa ce da muka fitar ga manema labarai mai taken "Shin mun san ayyukan Majalisar Dokoki a Najeriya? Tambaya ga 'yan majalisa da 'yan ƙasa baki ɗaya", daga ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya. A matsayinta na ƙungiya mai rajin kare haƙƙin bil'adama da tabbatar da gaskiya da adalci, wanda kuma yana daga cikin ayyukanmu mu wayar da kan al'umma kan abubuwan da ba su sani ba, ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya na ganin akwai buƙatar a yi wa 'yan ƙasa tambayoyi masu muhimmanci domin inganta dimokuraɗiyya da shugabanci na gari a tarayyar Najeriya. Farko za mu fara ga tambayoyi ga su 'yan majalisunmu na tarayya. Shin wai kuna wakiltar muradin jama'arku ko na kanku? Shin kuna ƙirƙirar dokoki da za su magance matsalolin talakawa? Shin kuna yin cikakken nazari kan kasafin kuɗin ƙasa kafin amincewa? Shin kuna sa ido kan ayyukan gwamnati domin hana rashawa da cin hanci? Shin kuna tunatar da al'ummarku akai-akai domin jin damuwarsu? To, wannan shine tambayoyi da ya kamata duk wata ƙaramar hukuma, duk wata inda take da wakili na matakin tarayya, majalisar dokoki ko na majalisar dattawa, a yi musu. Sannan su kansu 'yan ƙasa akwai tambayoyi da ƙungiyar mu take yi musu, cewar shin kun san haƙƙin wakilan da kuka zaɓa? Shin kuna bibiyar ayyukansu da tambayar abin da suke yi? Shin kuna amfani da damar dimokuraɗiyya cikin lumana da bin doka? Shin kuna zaɓen shugabanni bisa gaskiya da cancanta, ko kuma dai don abin aljihu ko abin hannu da suka baku kuke yin zaɓe? To, akwai abin da muka fitar na cewar wadda yake kamar faɗin gaskiya ne a tsakaninmu, domin mu san cewar idan 'yan majalisa ba su sauke nauyin da aka ɗora musu ba, dimokuraɗiyya za ta raunana. Idan 'yan ƙasa ba su sa ido ba, shugabanci na iya lalacewa. Saboda haka wajibi ne kowa ya fahimci rawar da yake takawa domin kare makomar ƙasar baki ɗaya. Kuma akwai buƙatan a ce dukkanin ɗan ƙasa ya san ayyukan majalisar dokoki da dalilin da ya sa aka zaɓe su, da dalilin da ya sa suke wakiltar mu. Saboda faɗakarwa ga akwai muhimman ayyukan majalisar dokoki ta tarayya da ƙungiyar mu ta ga ya dace a ce al'umma ta sani. Farko dai, daga cikin ayyukansu akwai ƙirƙira da gyaran dokoki, ma'ana samar da dokoki da ke kare haƙƙin jama'a da tafiyar da ƙasar baki ɗaya. Sannan amincewa da kasafin kuɗi, dubawa da tsarawa yadda za a kashe kuɗin ƙasa cikin gaskiya, duk haƙƙi ne, ayyukan 'yan majalisunmu ne. Sannan na uku, akwai batun sa ido kan gwamnati, wato aikinsu ne bincike da tabbatar da gaskiya a ayyukan hukumomi. Duk wata hukuma da take gwamnatin tarayyar Najeriya, to suna da haƙƙi, suna da iko su yi bincike, su bibiyi abubuwan da suke yi a wannan hukuma. Sannan na huɗu, wakiltar jama'a, isar da murya da buƙatun al'umma zuwa matakin ƙasa. Su ne muryar al'umma, su ne jin al'umma, su ne ganin al'umma. Wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyansu. Sannan na biyar, tantance muƙamai, ma'ana tabbatar da cancantar waɗanda aka naɗa a muƙamai. In minista za a naɗa, in wani shugaban wata hukuma ta tsaro ne za a naɗa, to dole sai sun tantance, sun tabbatar da cewar mutumin nan ya cancanta, an tabbatar komai nasa daidai ne kafin a tabbatar da shi har ya riƙe wannan shugabanci na hukumar da za a bashi. Sannan na shida, wanda zan iya barin sa haka, shine kamar tsige shugabanni, wato kare tsarin mulki ta hanyar ɗaukar matakin doka idan ya zama dole. Wato haƙƙinsu ne idan shugaba ko a wani ɓangare ne, ko na ƙasa ne, ko na wata hukuma ne, ko na jami'an tsaro ne, idan suka yi ba daidai ba, to su haƙƙinsu ne su tsige wannan shugaba wadda ya ba daidai ba. Ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama reshen Najeriya na kira ga 'yan majalisa da su riƙe amanar da aka ba su cikin gaskiya da riƙon amana.
'Yan ƙasa da su tashi tsaye su san haƙƙoƙinsu tare da bibiyar shugabanninsu. Gwamnati da dukkan masu ruwa da tsaki su haɗa kai wajen inganta dimokuraɗiyya da kare haƙƙin bil'adama. Lokaci ya yi da za mu gina ƙasa bisa gaskiya, adalci da haɗin kai. Wannan kuma shine zai taimake mu ya sa gobenmu ta yi kyau. Alhamdulillah.